Za ka yi?
Ai, mun yi sallama da wani gida na fita.
Kuma za ka fita baka bani amsan da na tambaye ka ba.
Umma, ai na riga ne miki sallama tun ɗazu, na ce da ke zan fita.
Na maganar Zainab.
Umma, ai ta magana ɗaya. Ni ina ganin kamar ba wata amsa kuma da ta wuce wadda na riga na bayar.
Ali, ka dinga zama kenan ba aure?
Umma, ba wai magana in zauna ba ni da aure ba ce. Ai zan yi aure insha Allah. Kuma yanzu haka ina ta ɗan fafutuka, kuma na gaya miki ni ma ɗin gaskiya akwai wadda nake so. In Allah ya yarda, idan komai kan kama, ina ganin da ita za a yi maganar auren. Ni dai hankali na zai fi kwanciya nan. Haka nake gani gaskiya. Saboda 'yan tsare-tsare, kin san kowa da irin abin da yake so da kuma irin abin da ba ya so. To wannan dai shine ni tunanina.
To ko tarbiyyar nata ne bai maka ba? A zamanka da yarinyar nan a gidan nan, akwai wani abu da ta yi ba daidai ba kaga bai maka daidai ba ne? Ko kana da wani tantama tsakaninka da ita ne? Na ga wannan yarinya ai 'yar uwarka ce.
Ni ba zan kalubalance ta dangane da rashin tarbiyya ba, magana ta gaskiya. Ba kuma ta taɓa yin wani laifi da zan iya cewa wai na kalle ta da shi ba. To amma ni abin da kawai nake magana shine, kin san dai wannan al'amari, zaman aure ba wai zama ne na iya yau kawai ba. Kin san abun nan abu ne za a ci gaba da zama na dindindin. To kin ga akwai buƙatar a ce an samu fahimtar juna kuma irin jini ya haɗu. To ni shi sa kawai nake ganin da an bar maganar nan dai ta yi zamanta a matsayinta na 'yar uwata, ba wani abu da zai canja. Ni kuma dai a bani dama in je in lalubi inda dai nake ganin ya fi dacewa in je in nema.
Ali, saboda kai fa na dawo da ita gidan nan, saboda ku fahimci junanku.
Gaskiya ban fahimta ba. A wannan duk ta yi zamanta ba wani abu ba ne, ai ta 'yar uwa ce, ko da ni ko ba ni dama ai za ta zauna a gidan nan. Ni dai kawai dai gaskiya a dai yi haƙuri dai a ɗagan ƙafa. A dai bani dai in ɗan lalubi dai wadda nake ganin ta fi dacewa ɗin da ni.
Wani kar ka manta ƙanwanka ce fa.
Abin ne dai gaskiya sai addu'a. Zan fita, wata 'yar fafutuka nake yi ne saboda akwai ɗan wani aiki da nake neman Allah ya tabbatar da shi.
To Allah ba mu sa'a.
Amin.
Allah ya tsare.
Na gode.
Da lafiya. To ko tarbiyyar nata ne bai mishi ba. To, wani ko yarinya ta kwanta min. Shikenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Au.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu, kina kicin kenan.
Wallahi ina nan. Ya na ganki a haka?
Wallahi Zuwaira, damuwa ce da ni. Dan gida ba ma su san zan biyo ta nan ba.
Anty Zee, akwai wani abu ne? Ni fa ƴar uwarki ce fa, kar ki manta. Idan da wani abu ki gaya min mana. Kin ga yadda fuskan ki yake kuwa?
Haka ne. Da na yi tunanin in faɗa wa ƙawayena, to kuma sai na ga bari in ƙyale, kada in faɗa musu kuma su kalle ni da wata manufa. Wallahi Zuwaira, ban taɓa ganin ƙiyayya ƙiri-ƙiri ba irin yau.
Ƙiyayya kuma? Wane irin ƙiyayya kuma?
Ɗazun nan na ji Umma da Yaya Ali suna magana. Bayan da bata nuna masa maganar aurenmu nan ya tsaya a yi ta ba. Amma sam ya ƙi fahimtar ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ƙi ya saurare ta, sai yana nuna mata cewa akwai wacce yake so daban ba ni ba. Abin ya yi matuƙar ɓata min rai wallahi.
Amma Anty Zee, anya baki canza hali ba tunda kika je gidan nan, kina musu biyayya kuwa yadda ya kamata?
Yanda kika san ni ina nan a haka, ban canza ba. In ma na canza kuma ɗabi'u masu kyau na ƙara koyowa nake yi. Kawai dai abin da na fahimta baya son auren mu ne. Amma wallahi bana yin wani mugun hali.
Allah sarki ‘yar uwata, ki yi haƙuri kin ji, kawai ki ƙaddara a ranki cewa haka Allah ya so. Kawai sai mu ci gaba da yin addu'a Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amma dan Allah dan Annabi ki daina damuwa saboda gabaki ɗaya fuskar ki ta riga da ta nuna cewa kina cikin wani yanayi.
Shikenan, babu damuwa. Insha Allahu zan yi haka ɗin.
Ki yi haƙuri kin ji?
Ina Umma?
Ke fa kin fi kowa sanin halin Umma. Ke ma kin san ba za ki taɓa samun ta a wannan lokacin ba, ta fita.
To ki ce ina gaishe da ita idan ta dawo. Bari in zo in tafi.
Za su. A'a, ki tsaya dai, na gama girki kenan in zubo mana.
Ai baki sani ba, su Umma ba su san na zo nan ba. Kawai ki bari in tafi, in ya so kawai Umma ta dawo ki ce ina gaishe ta.
Shi kenan, sai an jima, ki gaishe da su Umma.
Na ce ba, wai gidan Fulani. Lamarin yaran nan fa kin san gabaki ɗaya tattarawa ne. Na ɗora miki nauyi ni yanzu na kashe kunnuwa ne dama kawai in ji me ya faru ko a ina aka ɗauko ya kuka yi bakin magana ba
Ai malam jira nake ka zauna don in gaya maka. Fitowa ya zai tafi ma na tare shi. Na ce me ake ciki magana da ne maka baka gaya mun. Ya ce mun wai ai shi kai malam zancen dai ga zance ga magana, yarinya dai ai ƴar uwarsa ce tunda ai nan gidansu ne. Sai na ce kar ka manta fa saboda ita na ɗauko, saboda kai na ɗauko ta na kawo ta gidan nan don ku fahimci juna. Ya ce wai a'a shi bai fahimci juna da ita ba, shi dai yana neman wata ne, yana neman wani zaɓi ne, masa addu'a. Kai malam har na gaji ma da tsayuwa.
To,
Inda yake shiga ba nan yake fita ba. Nace to in dai baka son ta ne sai ka faɗa mu, wai ba haka ba ne. To ni abun malam ya dame ni, ya danga zama kenan ba aure.
To, kin iya ƙoƙarin ki. Kin san wato su wannan yaran in za ki fahimce su har abada kai inda kake kallo kake hange su ba sa hangen wannan. Shi yasa ake kada mana tausawa aka ce abin da bai hango yaro ko ya hau kan tudun dala ba zai gano ba. A Hausa ce. To su inda hankalinsu yake daban. Mu kuma iyaye kullum burinmu mu ɗora su akan saiti a yi abin da babu da na sani. Idan kina gane musu hanya mai ɓullewa ɗoɗar, to su kuma iyalansu hankalin ba na suke kallo ba. Akwai sha'awar sha'awar ita dama zuciya dama ta wannan yaran haka take. Kaman kayan sawa ne, ka kalli wancan, ga wani ya sa wando mai ɗama mai ka ce haka ma matan haka suke, amma ban da wani abun ban da wannan saboda Allah ya wata sa ina cewa mutum nawa suke kai mata abin da cewa suna so.
To malam akwai wani zaɓin da ya wuce mu iyayensa da muka mishi?
Ta ba sa ganin haka su.
To yana ganin cutar da shi kenan za mu yi. Yarinya mai hankali mai natsuwa, kuma saboda shi na dawo da ita gidan nan.
To, kin ga dai dama ba a kowa dama gaba ki zama ɗaya. Yanzu mu Allah mutuwa ai sai ƙara gode Allah. Mu sai ƙara gode wa Allah. Mu dai in aka ce wance ce ita ce, in aka ce wane ne ba musu. To, amma sai in ka fi yaro to kuma halinsa fa ai ba kai ba ne ba. Kuma ita dama rayuwa shi dai ɗa in dai ka haife shi ba kai ka halicce shi ba. Sai yawa iya gwargwado na abin da kake buƙata yayi za ka nuna masa in yayi ya more, in bai ba kuma to ruwansa. Amma albishiri
To ai malam na ga yarinyar nan da ba wata matsala ne a wajenta ko?
babu, babu.
Me ya matsalanta?
Yanzu ƙyalen da shi.
To shi ke.
Ai ni ma dan uwa sai namiji. Na san inda zan kullu masa.
Ai ni mutumin nan wani sabon labari ne.
Eh,
Wai da gaske ne ko?
na me?
Kishin kishin nake ji, to ka san tsegumin abokai. Nace sai dai na tabbatar daga bakin ka.
Eh.
Wai aure na jana magana.
Osama bin Laden. To me a ciki?
Lallai
Gaske ne mana.
au ka ce ta tabbata.
Kware kuwa. Ka ce kai ma kana da labari an ji ni ina zuwa gurin Raliya. Kawai.
Gaskiya ne. To ai abin da nake kokonto wai da gaske Raliya ce?
Yarinya yar fara kyakkyawa, farin mace alkyabban mata.
Gaskiya ne. To amma fa ni Ali abin da nake ji ba iya farin bayan farin kuma a duba farin hali.
A'a. Kaga malam, abin nan fa ba zai yi ba fa. Dukan nan ba zai min yawa ba. To ta yin sakwai tana cewa fireja biyu ga talaka. Ta ce mai kuɗi kai in kana da kuɗin ka dan ka auri mummuna baka da damuwa da kuɗin ka aljihunka.
Eh,
Ta ce amma talaka ije ya faskare isai da tumaturi ya je ya gama wahala kuma idan gida ya zo iske fuskan mata ta kamar biri. Ta ce fureja biyu ga talaka.
a turɓune.
A ba zai yi ba. Ni ma na fi son aje kyakkyawa da na zo ni ma in ga abata ko ba ka ba. A ina kashe kala.
Lallai ne ka fi so kana dawowa gida ka ga wasai. Yawwa, gaskiya ne.
Ko a aljanna alƙur'ani gaya mana aiki abubuwan da za mu tarar da mata. Matan nan da ba ababa so ba ne a riƙa bayanin sa alƙur'ani.
To banda abinka na aljanna hurin ini baka ce nan kuma hurin duniya za ta komi.
To idan ba wurin ne bace amma dai ni ma ina da buƙatar ga dan kyakkyawa a gidan ko.
Kai dai akan farar mace. To Allah ya tabbatar.
Ai abin ma da ya dan ba mu tsaiko matsalar da na samu a gida ne wai hakurin wai sai an bani wata yarwata na aura.
Banda abinka ai hakan shine daidai. Ga gida kana da yaƙini a kanta da tarbiyyarta baka da tararrabi a kanta, ya za ka yi tunanin fita a waje kuma?
A'a ba zai yi ba abin nan kashe kala ta an zaɓi irin wanda nake so magana ta gaskiya.
Wato kai ba za ka yarda a zaɓa ma ba. Fata alkhairi za mu ci gaba.
Yawwa haka dai shine abin buƙata.
Gara in kuna motsawar ni kaina ina ɗan wani shiri, to amma sai na ga taka ta kyau tukunna ta nuna sai in biyo baya.
A to. A insha Allah ta nuna kai dai bari. Bari ka gani in ka raliya Alaji ka zo ka gama ta ka ga yadda ake a kai yawa.
Allah dalleliya.
Ai sai ka je ka ci girkin amarya insha Allah.
A ƙwarai kuwa ai da mu za a sha shagalin biki.
Insha Allah ka kusa ka ci girkin amarya insha Allah Usama.
Mu ne 'yan gaba gaba. Allah ya kai mu lokacin.
Ba ana abu. Allah ya mana dace. Bari in karasa.
To ba damuwa. Eh, sai mun yi magana.
Shikenan sai wato. Godiya nake Usama.
A gaida Raliya in an je.
Ba matsala.
Eh, kafin in zo ni ba.
Eh ba matsala.
Zainabu,
Umma.
ki yi haƙuri. Komai na Allah ne. Na yi iyakacin ƙoƙarina in ga ya fahimce ni, amma ya gagara.
Kada ki damu Umma, ki daina damun kanki. Mu yi addu'a Allah ya sa haka ya fi alkhairi. Ɗazu na ji kina gaya masa cewa ya mai da hankali akan maganar aurenmu, to na ga shi kuma yana nunawa kamar ra'ayinsa yana kan wata. Kawai mu yi masa addu'a Umma, ya ƙyale wannan magana.
Ya aka yi kika san muna magana?
Na zo fitowa ne na ji ku, ni kuma sai na gagara ƙarasowa. Bayan kun gama kin shiga ɗaki shi ya fita shi ne na fito.
Allah sarki. Zainabu, ni dai hankalina ya fi kwantawa da ya aure ki. Duk abin da zai so ya kai na iyayensa ne? Mu fa iyayensa ne, ba za mu zaɓa masa abin da zai cutar da shi ba.
Ba kowane lokaci ba ne zaɓinmu yake zame mana alkhairi Umma. Mu yi addu'a wataƙila zaɓin nasa sai ki ga ya fi wannan zama alkhairi. Allah ya sa ta gari ce, ni ma Allah ya kawo min mafi alkhairi.
Zainabu, ko dama ke ma ba kya son sa ne kawai dole muke miki.
Ina son sa wallahi Umma, ina son sa. Duk duniya babu wanda nake so kamar ya Ali. Kawai na ga hankalinsa baya kaina ne na zaɓi na yi haƙuri. Kuma ina so ku min addu'a a matsayin ku na iyaye.
To, shikenan Zainab. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar su ta ango.
Amarya ta Raliya. Alhamdulillah. To a buɗe ma fuska mana. To ba na riga na siya na biya ba. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira. Ral wai wai ral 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 ralili raliya. Ka Allah na gode maka. Kin ga dai Allah ya tabbatar. Ana za a yi ba za a yi ba, ana ta cewa a ce wannan a ce wannan, da nai kunnan washe gona toshe a kurin za a yi min asara. A ce wannan ban angwance da ita ba, ai na shiga gari. Eh? Masha Allah. Duk da dai na ce ki zo mu je a yi sallan nan. Mu ɗan yi ƴan nafilan nan da aka saba ta al'ada. Ni kin ga gashi na je na yi, ke kin kasa tasowa.
Wallahi na gaji, duka jikina ciwo yake yi. Tun da dai na yi farillan nan, nafilan a bari sai gobe.
Allah sarki, to ba komai. Na yi miki ne. Allah ya haɗa mu a ladan gaba ɗaya.
Amin.
Lafiya dai?
Yunwa, jikina duk ya rarake.
Ayya. Na zaton ma kafin na dawo daga sallan nan zan tarar kin ɗan ci abin da na zo da shi, ana ta kunya ta amarci ko?
Ni da nake so in ci abinci mai nauyi, wannan fa biredi ne.
Inna lillahi, amma dai fa kin burge ni. Wato ba magana kunya tunda da ya riga an gwance. Ba bai da ba ne kawai. Ga biredin dai kam. A'a, ga su har da gasu lemo. Ga lemu. Ga kuma ga kaza. Ga kaza a nan?
Kazan ne a nan?
Eh mana.
Kaza ce a nan?
Eh mana.
Bana da fa zan ganta ƙatuwar daro.
To ban da abin Raliya, kin fa san wa kika aura. Ba kowa daidai ƙarfinsa zai ba. Wani ya ƙoƙari auren nan da ya zo haka abu jajan.
Gaskiya ne.
Eh, to tunda na lura ita kika fi mai da hankali a kai. Bari in ɗan je in samu miki ɗan farantin da za a ɗan ɗora a kai sai mu ɗan tattauna. Yawwa. Masha Allah. Assalamu alaikum. Yawwa. Allah to ga faranti.
Hello?
Subhanallah. Raliya, ko dai ba waɗanda siya suka bani ba ne.
Menene shi ne mana?
Ya zan ganta buɗe buɗe ba komai a ciki sai kashi ƙwaya ɗaya.
Na cinye duka.
Kin cinye?
Ne wannan ƙashi ɗayan ma da kake gani, dama jira nake gida in tambaye ka ya aka yi shi yake taunuwa.
Raliya?
Oh?
Daga ɗauko faranti sai zo tare gaba ɗaya ba kaza?
To ba ni ka soma ba. Ai ni ka soma.
Raliya, daga in je in ɗauko faranti ke kaɗai kin yi buɗe buɗe da kaza?
Ga wannan ƙashin ka ci.
Raliya? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ga mun dama.
Sai takarda sai kashi ɗaya?
Yau dama jiran ka nake, na rasa a duk ƙasusuwan nan shi kaɗai ne ita ruwa. Duk na taune sun haɗiye. Biredin nan ma yanzu shi ma cinyewa zan yi don ban ƙoshi ba wallahi. Na ma na ɗan ma na jiran.
Ka gan shi nan? An jima zan tada shi. Kai ba wani abu ba ne.
Da Allah da gaske da Allah kika ci.
Wai koko dai ka kawo min ne in yi filo da shi. Ba ka kawo cinye ba nan?
Ina nan. Ni da ma da na ga ko dai sun tila min kabeji ne ko takarda.
Kabeji ma.
Fuka-fukan guda biyu sun cika?
Hap.
Cinyoyi?
Cinyoyi zuku-zuku.
Kirji? Har zabutunta duk gabar duk suna ciki.
Ina gaya kaga ƙirjin shi ko kai kai. Sun baka lafiyayyen kaza.
Kuma duk yanzu ke ɗin nan yanda kike nan duk kin cinye?
Za ka ga wannan ɗin ma. Ba buƙata kake yi ba. A kaza ba na iya barin komai, gashin ta ma dole ne sai an fige.
Bari mu mai da farantin.
To za mu ci biredin. Lemun ne na shanye, in za mu ci biredin ma da kowa za mu.
Sannu da zuwa.
Yau. Ya zuwa.
Baba, dama zan koma gida
Gida ne yau.
ne. Zan koma gida.
Me ya faru?
Ba komai. Kawai dai ina ga idan na koma gida ne zan fi samun nutsuwa.
Ban fahimce ki ba har yanzu wallahi. Ana zaune lafiya kuma ki za ki je gidan kuma ni ba san da tafiya taki ba. Zainabu, idan wani ya miki a gidan nan ko ni ko wani daban ko wace ki ko wane ne ki gaya min gaskiya.
Ba ku taɓa ɓata min rai ba, Baba. Babu kuma wanda na yi faɗa da shi. Kawai na zaɓi in koma gida ne saboda hankalina zai fi kwance.
To, Zainabu, zance na gaskiya ba wai zai miki a gaban ki ba. Zance na gaskiya Zainabu, ba abin da zan ɓoye miki. Ina baki haƙuri. Dalilin dawo da ke gidan nan, ke ma kin san manufa. Tun da Allah ya ƙaddara haka ba, mu dai ki mana uzuri. Babu abin da ban yi ba akan yaron nan. Abin da ya kawo ki zama a gidan nan, maƙasudinsa gashi bai yi ba. Kuma mutum in ka haife shi a yau, ba kai suka ce komai kake so sai ya maka ba. To amma ni yanzu abin da ke baki haƙuri Zainab, yadda aka yi zaman lafiya kika zauna a nan gidan, ki haƙura ko ba wannan ba abin da zai canza.
Baba, dama ina so idan na koma gida sai in ci gaba da karatuna na zama likita. So nake in ƙarasa karatuna kawai.
To Zainabu, da nan da can ai ina jin a nan ma za ki samu sakewa ki yi karatun ki cikin kwanciyar hankali Zainabu. Zai yiwu a nan ma, ba sai kin ƙwace ba. Ki yi haƙuri, kin san gatan da kika mun? ‘Yar uwar ita ‘yar uwata, ai a ce wannan abu ya faru dalilinsa kin bar nan gidan, ai ni kuma sai in ji kunya.
Shi kenan Baba, zan yi biyayya insha Allahu. Duk abin da kuka ce haka za a yi.
To Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka.
Amarsu amarsu, amarya ta Raliya.
Na.
Allah mun gode maka. Haka wai gashi har an kwana ɗaya.
Wallahi.
Abin nan ana ta ganin zai yiwu ba zai yiwu ba zai yiwu ba zai yiwu ba, gashi dai. Allah dai ya tabbatar.
Haka rayuwa take.
Gaskiya ne.
Ka san ma mene damuwa na?
Cikin faɗa.
Haba mana Aliyu, ta yaya za a ce a kawo maka amarya jiya kuma wai shi kenan yau ɗin nan kana ci sai ka fita sai ka fita. Na rasa me za ka je ka ɗauka a waje.
Kai, Raliya kenan. To ai banda abinki wannan ai ba na abu ba ne. Ina so ki fahimci wani abu. Kin ga dai na ɗaya, kina da ƴan uwa, kina da iyaye, kina da ƙawaye da sauran abokan arziki. Yau kwanan ki ɗaya a gidan miji. Ai na san ƴan uwan nan da iyaye za su so a ce su ma sun zo sun ga lafiyar ki, su ji ya kika kwana. To kuma a ce na zauna ne baƙe-baƙe a cikin gida, su tarar da ni saƙe-saƙe ko a ɗaka ko a falo ko a tsakar gida, ai ba za su samu sakewa ba. Kin ga ba za ku ɗan samu damar da za ku ɗan yi taɗi, ku ɗan yi hirar ku ta nishaɗi da ƴan uwantaka ba, ko ba haka ba? To aƙalla idan na fita, kin ga na baki dama, idan ƴan uwanki sun zo za ku ɗan sha hirar ku, ku ɗan abun nan na gashi nan, ko ba haka ba? Ni ma na je na dawo inda gashi nan ni ma in shiga cikin abokaina su gani, dan na san daga jiya zuwa yau na san na ƙara haske. Eh,
Hancin ka sai walƙiya yake.
shi na ya ƙara girma. Kin ga ai an ci nasara, ko ba haka ba? To aƙalla ni ma in ɗan fitan na je na dawo kuma lokacin kin ga kin samu nutsuwa, an ɗan min ɗan girki, a ɗan mulmula min ko tuwo ne, yawwa, ko a ɗan min ya sharba dafa dukan nan mai ɗan ganye-ganyen nan, ni ma dai in fara cin girkin amarya. Kin ga ai zan samu nutsuwa.
Ya gaji?
Eh, girki mana.
Girki kuma. To, Aliyu gaskiya ba wani girkin nan da zan yi. Abadan Allah dan Annabi. Daga zuwa na jiji sai ki fara wani magana, ni gaskiya ni ba fa na taho fa in girki da wuri ba ne gaskiya. Yawwa.
Me yasa ba za ki girki ba? Naga duk ga kayan abu nan an zo da su ga su a ɗakin girkin ki, an zo miki da abubuwa. Ai in kika girkin ai da daɗi.
Ni fa ka gani fa. Ka ga dai zamanin da mata ake kawowa gidan mace, in aka kawo su sai su yi wata 3 ba su ɗora ko ruwan zafi ba, komai daga gidan mazajensu ake kawo musu. To kuma shikenan don baka so kuma in ɗan murmure in kiba kuma daga zuwa ka ci wani girki.
Eh, gaskiya kuma fa haka ne. Haka ne gaskiya, matan da haka ake. To amma kuma banda abinki yanzu Raliya, ai zamanin ya canja. Yanzu ba ga mu a nan muke, iyayen suna nesa. To aƙalla in kika ɗan yi girkin dai ɗan ci dai in ji dai ni ma dai na zama ango, ni ma yin girki ne, ina son ga an yi abinci a gida na ci.
Ni fa gaskiya ni zamanin nan na da za a maimaita mun. Ko ba haka ba ne?
To shikenan, to
Maji.
shikenan ba matsala.
Aliyu na ce kasuwanci yayi daɗi wallahi.
Allah, ai ke kika murmushe ta, ni da ban taɓa ba. Kin ga ina zan sani.
Au na fa manta ko ƙashin baka lasa ba?
Wani kashi ƙwaya ɗaya ban yi abin nan ba, na dai ji tana dai tashin ƙanshi.
Kai a cikin shiri wallahi.
Ai mamaki, na zaci fa aljanu ne suka cinye abin nan.
Wallahi ni ne na cinye shi tsaf bai daɗi.
Inda Allah ya miki baiwaci. Ai kaza guda.
Wallahi.
Allah sarki.
Eh, to amma ka san menene?
Kin faɗa.
In ka fita ka sau guda uku.
Eh, kaza uku.
Iyi, guda uku mana.
Eh, gaskiya ko da ke ba ko salwa aka samu za ta ciwu.
Menene kuma Salwa?
Aka samu salwa tunda su ba girma gare su ba guda uku. Za ki iya tumurmushe su a dare.
A'a. A'a. Kaji ba masu amsa sunansu kaji ba. Tika-tikan kaji. Ba wani daɗewa zai ba ma. Wannan ƙwara ukun guda nawa me na ci da shi dududu fa a wannan wunin daren na cinye guda uku.
Dai shi kenan dai ba komai dai. Da dai an girkin dai da zan ji daɗi, amma dai zan gaje zan iya ƙoƙari na insha Allah abin da ya sa.
Da lemon kwali.
To bari dai duk abin da ya samu dai za a yi ƙoƙarin Allah ya yarda. Na dai so a ce dai an yi abincin, amma tunda ba a yi ba dai, tunda ba za a yi ba ba komai. Ba matsala.
Ya ka dawo.
To shi kenan, to sai na dawo ɗin. To salamu alaikum. Sai na dawo amarya.
Kar ka manta fa da kajin.
To.
Inda hali ma guda 5. In saka a firjin kaci. Wani wuri. Ko kicin ɗin nan ba zan shiga ba a fili shekara ɗaya. Sabon kaza in ci. In ƙara ƙiba.
Bayan na wai.
Kai, ina ka fito haka?
Ina kwana.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ali, hamma na ga kake yi.
Ita hamma ai ɗayan uku ce. Ko dai kin ga dai gajiya na saka hamma, ko bacci, ko yunwa. To ni duka uku ma zan iya cewa suna damuna. Amma dai abin da ya fi ɗaga hankali yanzu gaskiya yunwa ce sosai ina jin ta.
Ali, kai fa ango ne fa. Haka ba za ka kasa shiga da kaji ba. A ce wai kana jin yunwa da safen nan?
To umma ai kaji na ga ai da daddare ne ko? Kuma yanzu ai kin ga an kwana ɗaya kuma ƙoshin jiya ai baya hana yunwa yau. Ko me ka ci ciki an ce shi ba amana gare shi ba. In ka ci da daddare in za ka ci garin nan in safiya ta yi sai ka sake jin kana jin wata yunwa.
Ali, duk amaryan arziki ai ba za ta cinye kaza ba. Dole ta rage maka wanda za ka ci da safe.
Eh gaskiya dai kam haka ya kamata. Eh kuma dai da ake san abubuwan ne. In aka ce an yi aure a gida za ka tara an yi baƙi an yi waye an dai cinye ta dai gaba ɗaya dai ban samu komai ba gaskiya.
Kajin
Kin san tun da aka gama harkar bikin nan ni tun da ba kuɗi gare ni ba gaba ɗaya ba ni da komai. To yaso nake in ɗan mata ɗan guzurin ita ma ɗan abincin da za ta ci yanzu in na koma gida.
a baka ka ci, ka kuma kai mata.
Eh to zan samu in ci ita ma in ɗan mata guzuri in tafi mata da shi.
Ali, ni wannan auren ba son sa nake yi ba. Ya zama dole ne kawai na haƙura.
To a dai mana addu'a in dai zan samu abincin dai in ɗan shiga cikin ɗan zauna in huta sai abin sai in tafi mata da shi.
Allah ya kyauta.
Za a samu kenan.
Eh to, na zuba maka sai in baka wanda za ka yi guzuri da shi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah. Shikenan. To ashe ma ni hankali na kwance. Tun da na ga gashi ma babu na zata ai girkin kika ɗora ne.
Wani irin girki Aliyu, yunwa na so ya kashe ni tun ɗazun nan. Har na suma na tashi tukunna ma na zo ina duddubawa ko zan samu abinci.
Suma?
Eh.
Subhanallahi a gidan nan? Kai kake za mu damuwa don Allah. Ni na zata ma ko kin dan fara girkin ne to ga abinci ana to miki da shi. Ai shi sa nake ta sauri sauri in samu dai na kawo miki da abin da zaki samu ki ci tunda kin ce ba za ki girki ba.
Me wannan?
Abinci ne mana. Ka me zafi ne.
Ban ce ba, kar ka buɗe min, kar ka buɗe min, kar ka sa ni amai yanzun nan, kar ka sa aka muka yi da kai, aka muka yi da kai.
Kamar ya amai? Amai ya ce ko daga kwana ɗaya har abun nan an ce mun fa masu ciki fa da sun ga wani abun sai sa su amai.
Eh. Ko ba ciki ba, to baya ne. Ba ciki ba baya ne. Ina maka magana kaji, kaji baka ce min za ka ga mun ba nake cin abinci tun safe ina jiran kajinka saboda na alƙawarin zan ci da rana, in ci da daddare, in ci da tsakan dare duka.
Subhanallah.
Amma yanzu ka ga min wani jan kula wani.
Raliya. Raliya. Ya haka kuma? Ya daga kawai faɗar abu shikenan sai yiwu? Kin ce kaza Raliya kwanan mu ɗaya bai kamata a ce mun fara irin waɗannan abubuwan ba. Ki tsaya ki fahimci inda al'amarin nan suke. Da kika ce da ni ba za ki girki ba, sai tunani izo min da rana to na je gida muka ɗan yi magana da su sai na tuno akwai Hajiya Rabi mai burabusko ta iya abinci sosai. Matan nan tsohuwa ce ta kai shekara wajen 80 tana harkar nan ni ma shi nake ci tun lokacin muna abin nan. Shi sa na to miki da shi.
La lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu Burabisko? Sai ka ce wata ‘yar Borno?
A'a to menene?
Inna lillahi shikenan. Shikenan na shiga uku na lalace, dama ba za ka iya ciyar da ni ba.
A'a to men
Dama ba za ka iya ciyar da ni ba, yanzu da Burabisko za ka dinga bani abinci.
lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na gaya maka ni kanuri ce za ka dinga bani.
Dan Allah Raliya. To Raliya to menene me illa kanurai? Na ga mutanen nan su ma duk mutane ne ba na abu ba.
To ba dambu suke ci ba su ce wai Burabisko ne.
To a to ai ki ci mana ki ji.
Ina ce in buɗe miki ci abin nan bari ki ga.
Ni
A'a. Ya haka?
Aliyu, ka taimaka gaban kajin nan don girman Allah.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Wallahi ko ruwa na kisha saboda kajin nan.
Haba Raliya, sai ka ce yar mayu, me na wani magana kaji kaji kaji? Kajin to
An ji ɗan ne da gaban kaji.
to kin ga, ki yi haƙuri, kin ga yanzu ai rana ce. Na yi tsammanin ma zan zo in tarar da mutanen gidanku a nan. Shine da na je gida mun da kaɗa abin da na ce bari in zagayo tunda ba za ki girki ba, ni wai tunani na kar in bar matata da yunwa. Kin ga yanzu rana ce, ki ci na rana.
To yanzu ka gaya mu.
Idan Allah ya kai mu da daddare kuma sai a san me za a yi, ko ba haka ba?
Me ya rabon kuɗa da gaya? Da bari na da yunwa da wannan jakulan da ka kawo mu. Kalle dan girman Allah, jibi ba, jibi ba, haba dan Allah dan Annabi. Wannan kulan dudu to guda nawa zan ci? Wallahi sai in ci uku wannan ban koshi ba.
Uku. Uku.
Don ka manta na gaya maka ni batan tsiya gaba.
A to akwai matsala. Ni ai ban san za ki iya cin kula uku ba a rana ɗaya.
To kuma ina kuma burabusko? Ina kuma burabusko? Ka maida ni me ake cewa ne ni?
To yanzu dai tsaya. Na ji ko ke ba barbariya ba ce dai, ai abinci ne yanzu dai fara karɓar wannan ɗin tunda shine izo. Ba matsala. Ki ci wannan, in Allah yadda zan san yadda za a yi kuma sai a san yadda za a yi kafin je in dawo. Zafi fa.
Nama nawa ne a ciki to?
Da zafi. Riƙe hannun.
To ka sake ni ba wani nauyi yake min ba tun da ba gejin abinci na ba ne. Nama nawa ne a ciki? To ka ɗauko min plate da cokali. Shiga. Ka ɗaure plate ɗin, kar ka kawo min shi da datti. Ka je.
To.
In ci kaza na koma cin burabusko.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Au.
A'a. Sannu da zuwa.
Yawwa Zainab, ai lafiya ƙalau.
Na kwana. An tashi lafiya?
Lafiya, ya gida?
Lafiya lau.
Ya mutan gidan?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma gajiyar sha'anin biki?
Alhamdulillah.
To Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya lafiya. Mutan gidan lafiya ƙalau ko?
Lafiyar su lau.
Masha Allah. Kamar baki shaida ni ba ko?
To tuna mun.
Yanzu kina nufin baki san Usama ba, abokin Aliyu?
To ai kai ne da wani abu. Ta ya za a yi in manta ka? Ai kai ma ka san ko da an ɗau tsawon lokaci ban ganka ba dole zan tuna fuskar ka saboda yadda kake da shi.
Yawwa, na dai yi mamaki dama a ce kamar ke tun baki ce baki shaida ni ba. Ya yi kyau, to da fatan duk kuna lafiya.
Lafiya lau.
Yawwa, to Zainab, dama abin da ke tafe da ni, da Allah zuwa nai in samu wani kuma sai na sa'a ma ke kika fito, da Allah gidan Aliyu nake so a kwatanta mu.
A'a. Baka san gidansa ba ne?
Wallahi ban sani ba.
Kana nufin baka ma je bikinsa ba kenan?
Ban samu dama ba wallahi.
Amma da mamaki a ce duk yanda kake da ya Ali baka je bikinsa ba? To ko dai wani abu ne a tsakaninka da shi ko wanda mu ba mu san shi ba.
A'a ba dai duk ba wannan wallahi, kawai kin san yanayi na rayuwa, lokacin duk da ni aka shirye-shiryen komai, bikin ya zo gab kuma yanayi na aiki mai gidana sai ya tura ni wani al'amari, gashi kuma wasu baƙinsa ne na musamman, tafiyar sai ta ɗan yi tsayi, na yi iya ƙoƙari na ma don in kubce in riski bikin amma abin ya faskara. To yanzu kin ga da kunya in na kira shi ma ban san me zan ce masa ba, shi yasa na ce kawai abin da ya kamata in zo a kwatanta min gida in je in same shi face to face, na san insha Allah zai fahimce ni.
To yanzu ni kwatanta ma gidan zan yi ko rubuta maka zan yi?
Eh, ai kar ma in wahala ke gun neman kayan rubutu, kawai ki kwatanta min ɗin zan riƙe insha Allah.
Ok, to ka san ƙofar na isa?
Ok, eh, na sani, na sani.
To, in ka je ƙofar na isa ka shiga ƙofar layi ɗaya biyu na uku nan ne layin gidansa, zaka ga wani babban layi ne.
Ok.
To in ka je kowa ka tambaya zai gaya maka, ko in ce zai nuna maka gidansa saboda ka san shi mu'amalarsa da mutane.
A ƙwarai kuwa ai.
Ba wuya har an saba da shi a area tas, kana tambaya za a kai ka. Duk inda ya je ba wahala an saba, to har sun san shi 'yan area wajen.
Ni na san haka. Allah sarki, ba damuwa to. Bari in ƙoƙarin Zuwa.
To shi kenan, ba matsala.
A gaida mutan gidan kuma.
Aha, mun gode fa.
To ma na gode ni ma.
Mun gode sosai.
A gaishe su.
Aha, za su ji.
Masha Allah. Yarinya ta girma. Salamu alaikum.
Ah!
Ai, can nake ta bilin bishuwa.
Usama bin Laden.
Ango, ango, ango.
Usama bin Laden.
Ango, ka sha ƙanshi.
Yawa gari?
Wallahi tallahi. Ka gani baga tata.
Ai shine.
Ai nan nake ta dibi-dibi da wani layi ne can. Sai kuma dai da yake an ce min layin yana da ɗan faɗi sai na biyo nan, to na ga wasu 'yan gidaje ina ta zaton su ne, ashe kawai sai na hango ka.
Muna nan a nan makalabi. Da dai na yi fushi gaskiya. A ce Usama duk yanda muke da kai na yi aure baka zo ba. Ai kaga zan tsammanci abin wani iri daban. Ana ta cigiyar ka ƴan uwana ta tambaya ina Usama ina Usama, sai in rasa amsar da zan ba su.
Gaskiya a yi haƙuri, ni kaina na san ban kyauta ba, amma kai kanka ka san in dai lafiya lafiya ba a yadda za a yi a bikin nan ba ni.
Gaskiya ne.
Wallahi uzuri ne ya sha kaina, shi yasa na ce ma bari in baka mamaki sai dai ka ganni bagatata.
Gaskiya ne, kai dabara dan da ka kira ni a waya gaskiya ba zan ɗauka ba. Wato irin abin nan kai mun dama an gaya ma an ce shi ango ba a bashi uzuri lokacin aure. Da ya tambaye ka ya gaya maka ya ce daura aurensa kace kana da uzuri to sai kullace ka are.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Amma aka gama yana cikin walwala da nishadi an ka uzuri za a karɓa.
Yawwa,
To alhamdulillah ka zo ana cikin harka amarci, ya kamata mu je ka ga leliyar amaryata.
ya kamata da gaskiya. A amarya ta gyara miji shar da kai.
A to ya kamata gaskiya. Ai bari mu shiga.
Yawwa.
Sama abin da na Usama bin Laden.
Ango, ango, ango.
Assalamu alaikum. Shigo shigo Usama.
Assalamu alaikum.
A'a, Allahu akbar kabira. Usama bin Laden. Yau za ga amarya.
Yau ga ni ga ango.
Je. Shigo shigo.
Yau dai ga ni a gidan amarya.
Eh. Yau bari in kwala mata kira ta fito. Ka san an zo gidan mutum bai san da zuwan ka ba? Ko ba haka ba? Eh, a dan kwala mata kira wataƙila ba a san halin da ke ciki ba.
Kai dai har yanzu baka canza ba. Kai da gidanka kuma me na sallama?
Usama banda abinka a gidanta ne. Ko ba haka ba? Duk inda ka kai da tara kuɗi ka gina gida in ka auro mata cewa za a yi yanzu gidan Raliya ka san suna amarya ta gidan Raliya.
Masha Allah, gaskiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Raliya. Assalamu alaikum. Raliya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu, lafiya? Aliyu, nan ba gidanka ne. Kai bako ne a gidan nan? Ina bacci. Muga kwance nake ne? Bacci nake yi? A'a, tunani nake da abu Aliyu. Aliyu ka cuce ni wallahi. Wallahi Aliyu ka cuce ni. Ka zo kai ta kwala min sallama, kai ta kwal ko in ce ihu ma kake min. Kana ta ihu yanzu kai na mun ciwo. Haba Aliyu. Haba.
Ka santa da wasa wasa take fa, wannan wasa ne fa.
Ke wasa ne?
Eh wasa ne yayi.
Aliyu, wai me kake kullawa ne? Ta ya za a yi in banda ka maida ni mahaukaciya? Ina magana kuma ka dinga cewa wai wasa nake yi.
Kin san Usama ne ai muke tare da shi, ya zo dama da yake lokacin da aka yi biki baya nan.
A'a.
To shine ya zo ya ganki.
An sai za ta shaida fuskar amarya amarya.
Ba Usama ba ko sandalo ne wannan matsalar ku ce. Ba abin da ya shafe ni da wannan.
Usama kar ka damu ba, kar ka damu.
Ai ai shi kenan kawai.
Idan ba wasa gare ta sosai wasan ta da yawa
Ai dama sai da nishaɗi.
Gaskiya.
sai ta wuni tana wasa.
Allah.
Wani ko haka take.
Eh, lalle ya tabbata ni mahaukaciya ce. Kwarai. Eh, ya tabbata ni ma in wuni ina ma wasa. Kuma alhalin ma masifa nake yi. Kaga biyat. Hey, la ilaha illallah Muhammad. Aliyu, Aliyu. Zan gamu da kai.
Girki ai sai da nishaɗi na amarya dama ai ni zuwa ne in ci girkin amarya a gaisa a yi zumunci.
Kai.
In ci girki ba.
Kaga zance na fito. Ni dai na sani Aliyu. Ni dai na sani. Aiken da na yi maka nan ka je ka zauna ka daɗe Aliyu. Zama ka yi. Wato kana ba abokananka labarin cewa abincin amarya abincin ci ne. Shi ne ya biyo ka zakaɗai zakaɗai zakaɗai. Hakan nan dai wannan sandalan ba zai biyo ka ba. Girki ka zo ka ci ko? To ka zo ka ci girki. Ni ka daina kifta min ido. Ka daina kai ka san ni sarai ka daina kifta min ido na me? Na me? Kai ka fita ne ma bare shi? Sandin sadira. Na me? Ina aiken ma da na maka?
Aike.
Eh, muna bumbum. Bai isa in aike shi ba ne?
Ya isa.
Bai isa ba ne? Oho!
Wato abin da zaka min kenan, zaka dinga ɗauko min su suna bin gida-gida. Ina wannan mazajen da ke bin lungu-lungu sun ɗauki ɗabi'an mata su ne shine ka tawo min da shi yana ganin me zai wallahi in ji magana na a waje na rantsi da Allah. Ka gaya masa halina, ba ni saƙona.
Matsala ga saƙon ki ai ga aikin ai na riga na karɓo miki.
Allah barka. Munafurcin ku a wurin. Sake ganin ƙafanka a gidan nan.
Bari in jira ka da yanzu sai ka ba da yi magana kawai ba damuwa.
To bari zan fito.
Ba matsala sai ka fito.
Zan fito insha Allah sama.
Wannan wani irin zama suke yi? Kai, matar ƙaddara. Allah kyauta.
Zainab ke ana ta bita.
Wallahi ana ta yi Umma. Sannan fito.
Yawwa, ai kin ga wannan zai rage miki kewa.
Wallahi ni ma sai yanzu da nake yi na fahimci haka ɗin. Na san tun farko da ina yawan yin karatu ba zan damu da tunanin da na yi ta yi a baya ba.
Zainab, kin kwaje gidan yayanki?
Ban je ba.
Ai ina ce kina fitowa daga makaranta kin ɗan biya.
A'a, ai da zan biya Umma da zan gaya muku. Ban je ba har yanzu.
Saboda me?
Umma kawai ina ga ɗan jinkiri na rashin zuwan zai haka ɗin zai fi, shi yasa ban je ba.
Amma kuma ya kamata ki je ku gaisa.
Umma amma ai gani ne yana yawan zuwa gida mu gaisa sai na wanke ƙafa na je har gidansa.
Ko yana zuwa gidan ba za ki je gidansa ba? Waye zai hana ki? Ya kamata ki je ki ga inda suke. Ku gaisa. Kin ji?
To shi kenan zan je insha Allah.
To ki yi ƙoƙari gaskiya ki je.
In Allah ya yarda zan.
Kenan.
Raliya. Raliya. Raliya ki amsa, in kin amsa zan gane cewa za ki fahimci abin da nake so in gaya miki.
Ni kuma ban fahimta ba.
A'a to ai in biki amsa ba na san ba ki shirya fahimtar komai ba.
Na'am Aliyu.
Na masha Allah. To Raliya magana ta gaskiya kin dai san waye ni aurenki. Ni dai mijinki ne. To ya
To sai ka ce min ba zaman aure muke ba ko?
to ai magana da nake so to ai abin da muke yi ne ya saba zaman aure Raliya. Duk abin da kike min a baya ina ta jujjurewa ina daddaurewa. Amma wannan fi sabilillah ya daga min hankali. Abin nan ya tsaya iya ni da ke. Duk abin da kike min ni da ke wannan bai cika damuna ba. Ina kallon sa a ƙuruciya da ɗan wasu abubuwa. Amma tsakani da Allah Usama in zo da abokina ki haɗa mu gaba ɗaya ki ci mutuncin mu na iya ƙoƙari in bagarar da ke na nuna miki sa wasa ne wasa ne wasa ne kin ƙara sai ƙara gaya miki kike ba wasa ba ne. Haba Raliya, wannan aikin ga kin wulaƙanta ni. Biki san yadda nake ba a majalisar mu. Kadan ba ni yanzu a majalisa idan rai ya ɓaci ba a san ma ga an takale ni ko musu ba da ni saboda in na fusata na bige mutum su ma yake yi.
Ha?
Amma ke ina haƙuri kuma ke kina ta abun nan.
Aliyu, ka buge mutum ya faɗi ya suma. Ko za ku gwada ni? A'a, ka san shi mutum baya sanin me yake faruwa sai ya afku a kansa. Ko za ku gwada ni?
Ba
Shemar da ni.
Raliya ni duk ba magana nake ba ya zan da yake mahaukaci ne ni zan da ke kina mace.
A to,
Ina gaya miki ne yanda mugun tsoron da ake ji min.
Allah.
Na yi dambe.
Amma dai duk karsalolin mazaje ne a wajen ko?
Kamar ya kasaloli.
A'a, Idan ba haka ba, ta ya za a yi a ce namiji dai ɗan uwan shi namiji ya ɗaga shi ya buga shi da ƙasa? Ta ina zan bar haka yau? Ni ko namiji baya karo da ni ballantana mace. Jinsi na. Ta ya a to ka ce min duk ɗan mai sunan su mazaunin naku gaba ɗaya duk ba mazaje ba ne duk. To ni zan iya gama da su one time in har za ka sumar da su.
Rabia. Rabia, ba na so maganar nan ta yi tsayi a haka.
Me?
Abin da nake so da ke ki fahimta, ke mace ce, kuma matata ce ki.
Ai.
Ba na son mu dinga tafiya a haka. Su mazajen da nake tare da su sun san waye ni. To ni abin da nake ji, wannan abin da kika yi a gaban Usama, yanzu idan ya je ba da labari yanzu a majalisa, kin ga za ki ja min raini, mutane ga ma su daina jin tsoro na.
Allah.
Kin ga kin bani matsala.
Sai ka daina fita.
Idan me zan ringa zauna, in na zauna me zan zauna ne a gida?
Kai ba ka faɗa. To wai ma ni ina ruwana? Ni babu abin da ya dame ni. Kai ka san a duniya ni fa ban san fa kifta ido ba. A lokacin da kake kifta ido to ni ziga na ma kake yi. Sai wani haka haka.
To amma to amma so nake na an karar da ke in ma biki gane ba nan, to amma yanzu ya kamata tunda ni da ke muke magana ba ki kifta miki ido ne ba, magana nake gaya miki ta gaskiya, ba na so raina ya ɓaci.
Akan ne?
Kada raina ya ɓaci al'amarin nan zo su canja. Yawwa, ni dai abu abin nan a hankali a natse, kar a ƙare min irin wannan, dan Allah ki daina bani kunya.
Buguna za ka fara yi.
Ni ba zan dake ki ba, amma ba na san raina ne ya ɓaci.
A'a Aliyu.
Yawwa, in raina ya ɓaci ne ba za a ji daɗin al'amarin nan ba. Gaskiya ba za a ji daɗi ba idan raina ya ɓaci.
Yawa Aliyu. Amma ka san menene ma? Wannan batun da kake baya daga cikin ƙwaƙwalwa ta ko kaɗan. Bai shiga ba, bai fita ba. Ka san me nake so? Wallahi yanzu nan dole maganganun da ka faɗa ya sa min sha'awar cin dankalin turawa. Na Allah ka fere mu.
Eh, ban gane ba.
Aka ce ka fere min dankali, dankalin tura zan ci. Kai a duniya kai baka san lallaba ba? To dankalin tura zan ci, da ka shiga kicin ka fere mu.
Ki ba ki fere dankalin ba sai zan dan fere.
Ko ba za ka dafa ba ne? A'a, in ba za ka fere ba ka gaya min ba za ka fere ba shikenan. Sai in san cewa lokacin fara duka na yayi. Yawwa.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.